Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ɗan wasan tawagar Najeriya Victor Osimhen ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa a Italiya bayan rawar da ya taka a ƙungiyar ta Napoli a kakar wasa da ta gabata. An karrama ɗan wasan na Super Eagles a ranar Litinin bayan da ya bayar da gudunmawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ta lashe gasar Serie A na farko bayan shekara 33. Osimhen ya ci ƙwallo 26 a Serie A a kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, wanda ya sha gaban George Weah a tarihin yawan cin ƙwallaye a gasar. Tsohon ɗan wasan na Lille da Wolfsburg ya zama na farko a Afirka da ya lashe kyautar. Wanda suka karɓi kyautar a baya-bayan nan sun haɗa da ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic da Andrea Pirlo da Cristiano Ronaldo da zakaran bara Rafael Leao. Osimhen na fama da jinya a kakan nan, amma matashin mai shekara 24 ya ci ƙwallaye shida a wasa 10 da ya buga kawo yanzu, ya kuma buga wasa a ƙungiyar ta Walter Mazzarri da ke jan ragama a wasa da Atalanta a ranar 25 ga watan Nuwamba, wanda ya canji ɗan ƙwallon. Super Eagles za ta buga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a Ivory Coast tsakanin watan Janairu zuwa Fabrairun shekarar 2024 a Ivory Coast. A fannin mata kuwa, 'yar ƙasar Malawi Tabitha Chawinga ita ce ta lashe kyautar, wadda ta ci ƙwallo 23 a Inter Milan mai shekara 27, wadda ke buga wasannin aro a Paris Saint-Germain. Ta zama mace ta farko da ta lashe kyautar a gasar mata ta Italiya. To sai dai Chawinga ba ta cikin 'yan takarar gwarazan ƙwallon ƙafa ta Afirka a bana. A ranar 11 ga watan Disamba ne Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka za ta sanar da gwarazan ƙwallon ƙafa ta bana a Marrakesh da ke Morocco. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta fuskanci hamayya daga aƙalla ƙungiyoyi biyu da ke wasa a Premier wajen zawarcin ɗan wasan tsakiya Joao Palhinha mai shekara 28 a watan Janairu. Wataƙila Bayern ta kasa sayen ɗan wasan tsakiyar Jamus mai taka leda a Bayer Leverkusen Florian Wirtz, yayin da Manchester City da Liverpool sun ƙara ƙaimi wajen ɗaukar ɗan wasan mai shekara 20. Ɗan wasan gaban Gremio da Uruguay Luis Suarez mai shekara 36 na gab da sake haɗuwa da tsohon abokin wasansa na Barcelona Lionel Messi a Inter Miami kan yarjejeniyar shekara guda.
Jerin raunin da 'yan wasan Real Madrid suka samu yana ci gaba da girma. Madrid ta sami 'yan wasa bakwai da suka samu rauni a halin yanzu, waɗanda suka hada da Eder Militao, Courtois da Vinicius Junior da Aurelien Tchouameni. An tuhumi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City nan da nan da laifin kasa tsawatar wa 'yan wasanta a wasan da suka tashi 3-3 da Tottenham a gasar Premier League a ranar Lahadi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta rasa wani ɗan wasa da ya ji rauni na tsawon wata ɗaya sakamakon raunin da ya samu a ƙafarsa. Jerin raunin da 'yan wasan Real Madrid suka samu yana ci gaba da girma. Madrid ta sami 'yan wasa bakwai da suka samu rauni a halin yanzu, waɗanda suka hada da Eder Militao, Courtois da Vinicius Junior da Aurelien Tchouameni, amma suna samun koma baya bayan ɗan wasa Dani Carvajal ba shi da lafiya. Da alama ɗan wasa Ronald Araujo ya yi alƙawarin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai lokacin da ake raɗe raɗin cewa ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Araujo ba zai sake ƙare kwantiraginsa da Barcelona ba har zuwa shekarar 2026 bayan ya amince da sabuwar yarjejeniya na tsawon lokaci a bara. Duk da cewa an daɗe ana jinkirin yi masa rajista a ƙungiyar saboda yadda ƙungiyar ke fama da matsalar kuɗi. An warware wannan lamarin, amma sabon jita-jita da ke nuni da cewa Bayern Munich na neman ɗaukar ɗan wasan a matsayin wanda take nema a yanzu haka, Ronald Araujo. A cikin gajeren lokaci, aƙalla Araujo ya bayyana ba shi da sha'awar zuwa wani ƙungiya ta daban. Ya fi son ya ci gaba da zama a Barcelona, duba da ya zama kaftin ɗin Barcelona a wasan da suka doke FC Porto a tsakiyar mako a gasar zakarun Turai. Araujo ya ce yana da matuƙar muhimmanci a ɗaura maka kambun kaftin a ƙungiya. Wannan abin alfahari ne, in ji Ronald Araujo. Ya bayyana haka ne a wani taron da ƙungiyar ta gudanar kwanaki kaɗan bayan wasansu da FC Porto. Lokacin da Ronald Araujo ke cikin kwantiragi a farkon wannan shekara, ɗan wasan na Uruguay ya kasance wanda manyan ƙungiyoyin Premier suke nema irin su Manchester United, Liverpool, Man City, Tottenham da Newcastle United duk sun nuna sha'awar su kan ɗan wasan Ronald Araujo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da Inter Milan da Borussia Dortmund su masu nuna sha'awar su, amma Barcelona ta dage cewa jinkirin kwantiraginsa ba zai zama matsala ba, kuma zai ci gaba da zama a ƙungiyar na tsawon lokaci. An tuhumi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City nan da nan da laifin kasa tsawatar wa 'yan wasanta a wasan da suka tashi 3-3 da Tottenham a gasar Premier League a ranar Lahadi.
'Yan wasan Manchester City sun mamaye alƙalin wasa Simon Hooper, wanda ya bayar da bugun tazara dab da za a tashi lokacin da ƙwallo ta je hannun Jack Grealish bayan da ya nufi raga. Tun farko Hooper bai busa ƙetar da aka yi wa Erling Haaland ba, amma ƙwallon na zuwa wajen ɗan wasan tawagar Ingila sai kawai ya busa usur. An baiwa Manchester City nan da ranar Alhamis 7 ga watan Disamba domin ta kare kanta daga tuhumar da ake yi mata. Erling Haaland yana daga cikin 'yan wasan da Manchester City suka fi ƙorafi a fafatawar, har ma ya caccaki alƙalin wasan a dandalin sada zumunta na X, wato Twitter. Wasa na uku kenan da Manchester City ta yi canjaras a Premier a jere bayan 4-4 da ta yi da Chelsea da kuma 1-1 da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Hakan ne ya sa Manchester City ta koma ta ukun teburi a babbar gasar ta mola ta Ingila da maki 30 da kuma tazarar maki 1 tsakaninta da Liverpool. Arsenal ce ta ɗaya akan teburin Premier League da maki 33 bayan da aka kammala wasannin mako na 14.
A tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.